Bakwai an rage mai saboda an gabatar da shi ya ci minti 3. Malam, sai ka ambata abin da sauran insha Allah a cikin zai Allah ya kara taimako da jagora.
To. To, أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه وعلى التابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. ‘Yan uwa musulmi, rundunar Allah, ‘yan agaji masu ribaɗi domin Allah, masu ribaɗi don ɗaukaka kalmar Allah, ne muku sallama ta addinin musulunci, wa hiya assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Kamar yadda malam ya gabatar, gaskiya ba zan ɗauki wani lokaci ba, domin wannan jawabin da dokta ya gabatar jawabi ne wadihi, kusan duk bayanan haka suka fito ƙarara. Abin da ake buƙata a ji malam ya yi ma takardar nan adalci. Allah ya saka ma dokta da alkhairi. Sai dai kamar in ce, menene ake cewa, tilkal ayyamu nudawiluha bainan nas. Dokta Tukur Bodinga abokina ne, aminina ne, tare muka fara karatu jami'a nan. Allah ya kaddari aka yi daura, yana cikin mumtazin, mu ko muna cikin jayyidun jiddan. Shi ko sai ya yi Jami'atul Islamiyya bil Madinatul Munawwara, mu ko sai ya bamu a nan Jami'ar Usman Dan Fodiyo. Allah ya saka da alkhairi. Tun ba mu fara fitar da gemu ba muke tare da shi, yau ga shi gemu ya yi fari, duk ana tare. Allah subhanahu wa ta'ala ya saka masa da alkhairi. Aiki na agaji, jama'a, kamar yadda malam ya faɗa, aiki ne wanda Allah tabaraka wa ta'ala yake so. Akwai ayoyi cikin Alkur'ani wanda idan aka kawo maka ɗaya biyu cikinsu, kai za ka ji ina ma a ce rayuwar ma ta ƙare gabaki ɗaya cikin aikin agaji. Allah subhanahu wa ta'ala ya ja hankalinmu, yace: ya ayyuhal ladina amanu hal adullukum ala tijaratin tunjikum min azabin alim tu'minuna billahi wa rasulihi wa tujahiduna fi sabilillahi bi amwalikum wa anfusikum dhalikum khairul lakum in kuntum ta'lamun. Wannan ayar ni a fahimta ta, 'yan agaji suna daga cikin waɗanda Allah ya ambata a cikin wannan ayar. Domin me yasa na faɗi wannan? Saboda Allah tabaraka wa ta'ala cewa yi tu'minuna billahi wa rasulihi, ku yi imani ga Allah da manzansa, wa tujahiduna, kuma ku yi jihadi don ɗaukar kalmar Allah, bi amwalikum, ku yi amfani da dukiyarku, wa anfusikum, kuma ku yi amfani da kawunanku. Shi yasa ƙungiyar Jama'atu Izalatul Biɗa wa Iqamatus Sunna, ina ganin suna da manya-manyan rassa guda uku. Akwai rassa na shugabanci, rassa reshe na farko shine na gudanarwa, na mulki. Sannan akwai reshe guda na ilimi, na majalisar malamai. Sannan akwai reshe na uku shine na ƙungiyar agaji. To ƙungiya, wato reshe na shugabanci, mafi akasarin waɗanda suke cikinsa su ne waɗanda Allah ya ba su manya-manyan aiki, suna da manya-manyan kaya. Ban sani ba ko an fahimci maganar. Malam Husaini, ina Malam Husaini? Suna da manya-manyan kaya kuma suna da taimakawa fi sabilillahi. Majalisar mulki ita ɓangaren take, majalisar malamai kuma duk abin da ya shafi ilimi da karantarwa da makamantansu, shi kuma nasu ɓangaren. In aka komo ɓangaren agaji, suwa duk ayyuka na taimakon addini da ƙarfinsu suke gudanarwa. Shi sa Allah ya ce wa tujahiduna fi sabilillahi bi amwalikum wa anfusikum. Allah subhanahu wata'ala ya samu dace. Annabi Isa alaihi salam yana tare da mabiyansa, su ma sai da Allah subhanahu wata'ala ya yi bayani a kansu. Allah subhanahu wata'ala ya ce ya ayyuhal ladina amanu kunu ansarallahi. Allah ce ya ku wanda suka yi imani, da kai da ni da wancan da duk wanda ya yi imani da Allah, kunu ansarallahi, ku zama masu taimakon Allah. Ai masu taimakon Allah, ai ansaru dinillahi, masu taimakawa addinin Allah. Wannan.
'Yan agaji sun faɗo a cikin wannan nau'i. Allah subhanahu wata'ala ya saka da alkhairi. Malam ya kawo mana hadisai, hadisai wanda gaskiya sai da naji ina ma a ce majalisar agaji nake, saboda hadisi na farko da malam ya kawo mana cikin wannan paper tasa ya ce wai ribatu yawmin fi sabilillahi khairun min ad-dunya wa ma fiha. Kayi ribaɗi, zaman ka na ɗan agaji na yini guda ya fi duniya da abin da yake cikinta. Malam, ka kalli wannan abun da motocin Dangote da jiragen Dangote da buhunhunan shinkafar Dangote da tirelolin Dangote da jiragen da ka sani na duniya da manya-manyan gidajen da ka sani, gabaki ɗaya aikin agaji na yini guda duk ya fi waɗannan a gurin Allah. Ina son in ƙara amfani da wannan dama in ja hankalin 'yan agaji. Ku sani cewa kar ku ga kaman aikin agaji ƙasƙanci ne, aikin agaji ɗaukaka ce ta Allah. Wallahi sai wanda Allah ya zaɓa yake shiga aikin agaji. Ɗaruruwan samari matasa irin ku, ina tabbatar ma in ka je gurin shaye-shaye kana tarar da su, in ka je wajen buge-buge kana tarar da su, wajen buge-bugen ƙwallo, wajen buge-bugen wani abu, wajen shaye-shaye da yawa za ka je ka tarar. Amma ku Allah ya zaɓo ku, ya fitar da ku, ya ce ga abin da za ku yi, aikin addinin Allah za ku yi. Ka jama'a mu ce Allahu Akbar. Mu ƙara godiya ga Allah tabaraka wa ta'ala da ya zaɓe mu wajen gudanar da wannan aikin. Kar mu gaji, kar mu gaza. Ba maganar kuɗi bane kamar yadda dokta ya faɗa cewa in kana aikin agaji ka samu kuɗi, a'a, taimako kake yi wa addinin Allah. Allah subhanahu wata'ala ya saka ma kowa da alkhairi. Sannan akwai wani abu da naga ana yi wajen agaji. Wani lokacin aka je gurin wa'azi, ko kafin a fara wa'azi zaka ga yan agaji sun yi layi, ana fareti, ana fareti, ana fareti. Ran nan da muka tafi gurin wani wa'azi sai da ni kamar na daka tsalle na fito na shiga cikin a fara fareti, dan kawai sai na ga allurar ta dan motsa. Kai, Allah ya saka da alkhairi. Sannan ina ƙara ba da shawara a rinka fita da safe ana ɗan yin jogin, ana ɗan motsa jini. Ana aikin agaji bai sa rago kamar yadda malam ya faɗa. Dole ya zama kana motsa jikinka, ka zama kullum you are gallant. An gane abun? Dan guje-gujen nan da ake yi da push up da ake yi, ana sit up ana yi, ya rage taiɓa, ya kara maka nan kwanji. Malam, to haka ake son dan agaji. Abu na ƙarshe, dan agaji ana son shi ya zama mai gaskiya kuma mai tsafta. Wallahi ba a son dan agaji ya zama ƙazami, domin in ka zama ƙazami za ka sa wasu su yi ƙyamar aikin agaji. In ka zama mai tsafta, cikin kwamandojinmu ga sunan na agaji, wallahi wani idan ya yi diresin sai na ji kamar na je na ƙwace diresin ɗin na sa, ba don koyi ba saboda tsafta. An nazafatu min al-iman, haka ne in ji manzon Allah akramakallahu, an nazafatu min al-iman, tsafta wani yanki ne daga cikin imani. Allah subhanahu wataala ya sa mu dace. Riƙon amana ta ɗan agaji ce, gaskiya ta ɗan agaji ce. Kada ɗan agaji ya zauna bai da ilimi, kar ɗan agaji ya zauna bai da ilimi. Kana ta aikin agaji amma baka zuwa majalisin karatu kana ɗaukar ilimi, kana sanin addininka, wallahi akwai haɗari a ciki. Saboda wasu lokutan wasu mutanen gurinku za su fahimci addini. Ka yi aikin agaji kuma ka taimaka musu da wani fahimta na addini, sai kaga sun ji daɗi, sun gane addini. Allah subhanahu wata'ala ya samu dace. Dan agaji ka zama mai tausayi, kar ka zama mai kuntatawa a kowane lokaci. Yassira wala tu'assira, cikin al'amura duk a yi sauƙi jama'a, a daina tsanantawa kan al'amura. Allah subhanahu wata'ala ya samu dace. Malam ya yi ma wannan takarda tasa adalci. Sannan daga ƙarshe, wanda daga ita akramakallahu zan dakata, ina roƙon duk ɗan agaji, duk ɗan agaji in ma ba ya da aikin yi, ya yi ƙoƙari ya samu aikin yi. Ɗan agaji idan ba ka da sana'a, ka yi ƙoƙari ka samu sana'ar yi. Aikin kafinta ne, aikin walda ne, aikin gyaran takalmi ne, Aikin guga ne, wanki da guga ne, aikin tela ne na ɗinki. Malam, duk wata sana'a 'yan agajinmu su bazu su koyi sana'a. Allah subhanahu wata'ala ya samu dace. Ina ganin insha Allahu da wannan zan dakata, tare da fatan abinda malam ya karantar da mu, Allah subhanahu wata'ala ya sa ya shiga cikin zukatanmu, ya yi amfani, ya yi tasiri. Muna roƙon Allah subhanahu wata'ala ya saka ma kowa da alkhairi. Yadda muka zo wannan taro lafiya, Allah ya samu gama shi lafiya, kuma Allah ya mai da kowa gidajensa lafiya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Abdullahi Yunusa, Allah ya saka da alkhairi. Kamar yadda muka kasa aikin wannan kasida gida uku, bayan gabatar da kasida a yi ta'aliki, a yi tambayoyi. To saboda zaƙin karatu da zaƙin ta'aliki, mun canye dukkanin mintutukan mu na tambaya. Don haka ko da akwai tambaya cikin fefa, to a gangama ta a rubuta a aje har a samu wani dama, insha Allah sai a kawo tambayoyin. A hali yanzu mun cima mai fefa ta gaba wajen minti 20 ko kuma 10 aƙalla da ya kwata. Don haka mun ci mai su sai ya hankuri, mu za mu taƙaita.